Mita 93.1, masu sauraro, barkanmu da dawowa daga sashenmu na talla. Muna tattaunawa ba bash.
Baba ya san inda ya tsaya. DJ, kwantar da hankalinki. Matakin da aka ɗauka akan Bazoum da abin da ECOWAS ta so ta yi akan Bazoum, gwamnati ta yadda ta bi ra'ayin al'umma, abin da ake kira public opinion a democracy, ra'ayin al'umma a cikin mulki irin na demokradiyya. Wannan ma na yaba wa Tinubu. Da an sake an jefa Najeriya ta jagoranta ƙasashen ECOWAS ɗin, ya kamata duniya ta gane da mutane su fahimta. Galibin su, in kika ɗauka, biyu bisa ukun su matalauta ne. Najeriya ce ake ɗora jakar tsaba domin a tara mata gajiya. Ai da kuɗin masu biyan harajin ƙasar nan za a gudanar da wannan yaƙin. Ko menene fa'idar wannan yaƙin? An kauda Bazoum, ƙasashen yammacin duniya da suke da buƙata a Nijar sun kalli abin kamar yadda abubuwan da soja suka yi ba ƙaramin sabawa ƙasashen yammacin duniya suka yi ba, sai suka ɗauki mataki. America ta janye aid ɗinta na taimako, Faransa ta janye aid ɗinta na taimako, Birtaniya ta janye taimakonta da take bada. Nan ma na yaba wa Tinubu. Sai aka zo gaba ta biyu, lokacin da aka dinga cece kuce a cikin shirin nan, mun yi magana batun maganar kafa sansani da Faransa da Amerika suke so su yi a Najeriya. Mun yi fashin baki a makon da ya gabata, sanda shi Tinubun baya Najeriya. Muka nuna haɗarin barin waɗannan ƙasashe guda biyu su kafa sansanoninsa na soja. Na farko dai mun duba haɗarin, mun kalli abin, mun ba da shawara kamar yadda na kalli abubuwa guda biyu na kafa hujja. Na ce kar a yadda da Amurka a bata military base, saboda hatta scholars ɗinsu, masanansu da suke manyan jami'o'in Amurka sun yi nuni da cewa duk inda aka kafa sansanin soja, to mallake shugabannin ake so a yi, a mallake su, a mallake tattalin arzikin ƙasa, a yaƙi waɗanda suke yaƙar su. Wanda kuma na kafa izina da abin da ya samu a Iran lokacin Musaddiq din. Na yi wannan bayani, na nuna kuma hatsarin baiwa Faransa irin wannan dama, duba da abin da ya faru a shekara ta 1967 zuwa da 70, lokacin da aka yi yaƙin basasar da mutane miliyan 2 suka rasa rayukansu. Tun ma Najeriya, DJ, population ɗinta bai fi mutane miliyan 50 ba a shekara ta
Mukan yaɗa shirye-shirye cikin sa'o'i.
Duniya na kwance sannan.
Duniya na kwance sannan. Da muka nuna wannan haɗari, Tinubu da ya zo, gwamnati ba ta yi magana ba, sai da ya zo aka ce babu wannan magana. To kin ga a nan gurin gwamnati ta yi abin da ya kamata ta yi din, kuma haka ya kamata a yi, domin in aka yi haka din ba ƙaramin kuskure ba ne ta fuskar diflomasiya a baiwa Amerika da Faransa damar kafa military base a cikin Najeriya, kai kuma a cikin Afirka din ma, ba ma wai a tsakiyar zuciyar ƙasar Najeriya ba. Wannan ma na yaba wa Tinubu. Abu na uku, sai mutum magana cire waɗannan kuɗaɗe na harajin ladan gabe da sunan cyber security wanda za a yi a bankuna. Muka tsaya muka duba, muka yi taza da tsifa, muka ce ashe kenan in akan mai ajiyar 100 da kobo za a tara gajiya domin a samar da tsaro akan kuɗaɗen mutane, ashe muna da aiki. Ni da abin da na ɗauka, Babban Bankin Najeriya da sauran bankuna na 'yan kasuwa, ribar da suke samu akan kuɗaɗen mutane da suke juyawa ya kai jallin a ce sun kalli abin a matsayin tukuicin da za su ba masu ajiya a banki, su su fito da package kware-kwaren wani gata da za a yi wa masu ajiya. Domin na sani maganar cyber security, ƙwarai da gaske duk mai ajiyar kuɗi a banki yana tsoron duk inda ya ji alert ɗin da bai shirya ba, ana zabura kan wayarsa, yana zabura a jikin shi. Wannan ba abun da za ka yi shakka ba ne. Ba wanda zai ce yana da adawa da a ƙirƙiri wani mataki ko a ɗau matakin da za a ba da kariya ga ajiyar sa banki. Amma me yasa sai da kuɗaɗen masu ajiya? Ni na ɗauka bankuna bisa ga al'ada kullum za ki ga idan kina duba jaridun Najeriya, za ki ga first quarter of the year, watanni 3 na farkon shekara, watanni 6 na tsakiyar shekara, ƙarshen shekara, sukan duba turnover ɗinsu, su fito da irin ribar da suka samu. Ka ji biliyoyin kuɗin da ake samu, kai sai ka riƙa tunanin cewa daban me aka yi aka samu wannan kuɗi. Ashe kenan ba za su iya yin tsawuri a cikin idanunsu ba, a ɗauki wani daga cikin kuɗaɗen nan a zo a ba mutane tsaron akan dukiyarsu domin a gina musu aminci a cikin zuciyarsu. Daga lokacin da ake kirkire-kirkiren cewa za a ciri kaza, za a ciri kaza, su fatina cewa ko lokacin da aka yi cashless policy ɗin nan lokacin Godwin Emefiele, a kin ga akwai abubuwa da yawa da suka bujiro da ake cewa ya kamata mutane masu ajiyar kuɗi a bankaɗan gado, masu ajiyar kuɗi a tukunya, su fito da kuɗaɗen su su kai banki.
To yanzu da irin wannan tsarin da aka so a aiwatar ɗin, ire-iren su suna faruwa, kila ma gaba ba san kuma wata sabuwar tsirfar da za a fito da ita ba a ɗora masu ajiya a banki. To shi kuma wanda kake so ka jawo shi ya shigo cikin komarka, ka kore shi da kanka, sai ya juya ga raga yana gani sai ce ba zai shiga ba. Kenan bankunan sun yi dabara rashin dabara da ya ita ce wannan. Sannan kuma tunda aka zo batun nan na NEPA, batu ne wanda yake da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. Idan muka koma muka duba tarihi, a shekara ta 1998, lokacin da sojoji suka ba farar hula gwamnati, nawa kuɗaɗe triliyan nawa, bari in alkalmaki da in kuɗi sun miki nauyi aka kike ci malala gashin tinkiya. Waɗannan kuɗaɗen nawa ne malala gashin tinkiya da aka zuba? Dubi irin abin da ya faru lokacin Obasanjo da Bola Ige. Dubi irin kuɗaɗen da aka dinga bincike ana cewa an gano kaza, an gano kaza. Wasu daga cikin makaraban gwamnati suka riƙa rufe gaskiya, har ma da ɗaya daga cikin ministocin wanda yake kula da ɓangaren makamashi, aka riƙa rufar 'yan Najeriya akan gaskiyar lamari, musamman abin da ya faru a Mambila. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda yake an yi propaganda, an yi misinformation, a baka labarin da ba shi ba, an saka ka a cikin duhu, an yi disinforming ɗinka, a ƙi ma baka labarin ma, ka gwammace in ba ba shi ɗin ba ne ba, to a baka wanda ba shi ɗin ba ne ba, shi ma baka same shi ba. To ne abin da nake gani a yanzu, gwamnati abin da ya kamata ta yi, ba sai Asusun Duniya ya ce mana mu gyara abubuwan mu ba. Ko a program ɗin jiya mun yi magana matsalolin da muke fuskanta yanzu. Duk abin da ya kawo mana matsala batun maganar man fetur ne. Kuma na faɗa a jiya na ce da yanzu Bola Tinubu zai yi shela ya ce, "Ya ku 'yan Najeriya, me kuke so gwamnati na ta yi muku guda ɗaya tak wanda da shi zan riƙe zama hujja a shekarun da zan yi ina mulkar ku, wanda za ku iya tunawa da ni?" Na tabbata dija a mutum 1000 999 ɗayan ma abin da ya sa na fitar da shi zakka ba laifi ba ne, gaskiya ce. Na yi imani za su ce a gyara mana matsalan mai, mu daina shan wahala akan mai, mu daina shan mai mai tsada, saboda shi mai yana da wani abu, duk lokacin da aka taɓa oil, ɓangaren mai, to an taɓa komai. Tashin goron zabi da kayayyaki suke ya ma wuce goron zabi, kamar yadda kumbo Apollo 11 ya tafi duniyar wata, haka yanzu kayayyakin masarufi a Najeriya suke tashi. To da an ce an sauko da mai, to gaskiyar magana duk wani abu da ake fakewa da shi, da ai dala ake ce mana dala ta yi tsada, duk wani mai kaya a kasuwa. Jiya ma na ji a rediyo wani mai magana da yawun wasu daga cikin 'yan kasuwa yana cewa wai lokacin da dala ta yi ƙasa ƙasa wai an fi sai da shinkafa 50,000. Ne kuma tun da na yi bincike na ban ji inda shinkafa ta dawo 50,000 ba, ko da 'yar gida ne a sakamakon saukar dala. Ni dai ban ci ba, ban ce ba gaskiya ba ne, amma ni ba inda na ji wannan. To saboda haka idan aka tsaya aka duba DJ, ɓangaren makamashi, ba ma maganar wai consumers ba, ordinary consumers wanda zaka kunna a gidanka ka kalli talabijin, ka kalli waye, ka sa cajin waya, ba ma a wannan ake duba. Wajen inganta economic sector, ɓangaren tattalin arzikin ƙasa ba zai taɓa ingantuwa ba a duk inda yake a faɗin duniya idan makamashi yana cikin tasko. Ƙasar duk da take so ta ci gaba ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, wadda mu muke da kwaɗayin kwalamar kira foreign investors wanda za su shigo su saka jari. Kana so Japan ta shigo, attajiran Japan su shigo, attajiran Canada su shigo, na Faransa su shigo, na Burtaniya su shigo, na America su shigo, na Italy su shigo, na China su shigo. Duk waɗannan su ne G7 ɗin da ake faɗa. Ta ina bature da kai kake kallon shi daga kusa a gajeren haske yana kallon ka daga duniyar wata za ka yi masa wayo? In za su zo su saka jari, suna da dabarun yaƙi iri-iri. Na farko za su yi feasibility study, su yi bincike na ƙwaƙwam na ganin menene yake a ƙasa domin dukiyarsu. Sai sun duba tsaro, abubuwa da yawa ire-iren irin wannan. Kai ƙasa ma idan tana da al'umma, waɗansu daga cikin 'yan tsiraru da suke da dama a madafin iko da suke amfani da damarsu domin yashe baitul malin al'umma. A ɗaya daga cikin ƙa'idojin masu kallon saka jari, sai sun dubi cewa corruption ya yi katutu a inda ake so mu zo mu saka jari. Kada mu zo mu saka dukiyar mu, dukiyar mu ta koma hannun waɗansu 'yan tsirarin mutane. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake idan aka riga aka duba, abin da yasa na ce ƙwallon tana ragar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Waɗancan matakai da na yaba masa a kai shine ya amfani da executive power ɗinsa, ikonsa na zartarwa, ya ɗauki wannan mataki. Hakan kuma yanzu shi yake da wannan leverage, wannan damar Da zai yi amfani da ikonsa na zartarwa ya ce wannan ƙarin ko babu shi ko kuma ba yanzu ba za a yi shi ba, sai abubuwa sun inganta. Yanzu yadda 'yan Najeriya suke fama, ki tambayi duk masu sana'ar hannu, kama ga tela, kama ga mai walda, kama ga duk wani wanda yake da aikin da yake da alaka da amfani da wutar lantarki kuma yana sayan diesel ko fetur. In ka tambaye shi, ka gan shi ya ɗauko mai a galan yana buɗe haƙora, wallahi ba fara yake ba, yaƙi yake. Tambaye shi cewa da gwamnati ta gyara maka ɓangaren wuta sa'a 24 ba ƙaƙƙauta, wuta bata taɓa yankewa ba, a ɗan ƙara maka kuɗin wutar, wanne ka zaɓa? Idan ya auna a silisi na hisabin a ina ne ya fi sauƙi, ba na jin babu wanda zai ce kar a yi haka. Don haka magana power sector, magana ɓangaren wutar lantarki, babu wani abu da za a yi na yunkurin gyara tattalin arzikin ƙasa da buƙatar za ta kai ga cimma gaci matuƙar ba a yi gyaran ba. Sannan kuma su Asusun Duniya da sauransu, kullum abin da suke gaya mana da su da Bankin Duniya da su Paris Club da su London Club, Najeriya ko waɗansu ƙasashe a cikin Afirka, ga wata guguwa nan ta yunwa da za ku faɗa, ga wata guguwa nan ta bankruptcy, ta fatara da kare arziki da zai same ku. Nakan yi magana na ce mutum ne ce ga rami a gabanka, wane tafi sannu, idan ka faɗa gaba kaza a ciki zaka nitse, mai ceto ka ba zai ganka ba, shi ya gina maka rama, rabu da shi, mai yaudari ne.
To irin waɗannan tsare-tsaren, me yasa mu a nan a Najeriya misali ba a samar da abubuwan da za su zamto sun haffafa wa ƙari ko kuma wata wahala ko wuya da ake ganin za a shiga?
al'umma
Misali, in an cire tallafin mai, a ce kafin a cire din an samar da wasu abubuwa wanda a zahiri ko da 'yan ƙasa za su cimo ba su faɗa a kan guyayensu ba su daje ƙauri.
Abin da yake faruwa, kullum jaki ake bari ana dukan teki. Waɗanda amanan tarate a wuyansu su suke da haƙƙin su ya mana abin da ya dame mu, su magance mana matsalar da ta dame mu. Kullum abin da yake faruwa, mutum zai zo ya same ka ya ce ba ni dama, goyi da bayana, in lokacin zaɓe ya zo jefa min ƙuri'a, ni nake da maganin waɗannan matsalolin da yanzu kika tambaye ni a kansu. Ya maka roman baka iri-iri, wani ma kila dan kasara ya haɗa da rantsuwa. Kai karewar rantsuwa ma, Alkur'ani mai girma ake ba mutum ya rataya a wuyan shi ya rantsuwa, ya ce ya rantse da abin da ya imani da shi ba zai kasance ya ha'inci al'umma ba, zai yi shugabanci tsakanin shi da Allah, ga ƙur'anin yana kafaɗarsa, zai yi wa al'umma hidima a doron irin alkawarin da ya ba tare da sani da sabo ba ko nuna bambanci. Ana gama rantsuwa, an haɗa ƙur'anan guri da an mai da su masallacin da aka ɗauko su. Kai da karata ya ka ɗauki wannan kadimin kai alkawari, ɗauka kake James Hadley Chase ne, novel ɗin James Hadley Chase ka ɗauka kai rantsuwa. Ni na san akwai matsala a ciki, shi yasa za ki ga da yawa idan aka bar kujerar mulki, in aka ɗaiɗaice wani, idan kika gan shi sai kin bashi da can riga ya sa a wuyan shi. Ai wannan Qur'ani ne da kai wa abin nan ka fallashi kanka da kanshi, shi yake tambayar ka. To amma responsibility ne, shugabanci nauyi ne akan duk wanda aka bashi dama. Da duk alƙawuran da ake ɗauka mana yau, Najeriya yaushe aka fara demokradiyya? A jamhuriya ta huɗu a sake study mu kalle ta a matsayin misali, shekaru 24 da suka wuce. Amma kullum idan aka zo ana mana kamfe, ba a wuce a ce mana za a samu mana da wai mu yanzu ba mu wuce maganar ruwan sha ba, mu wuce maganar titi ba, mu wuce maganar duk wani abu da an daɗe sa'o'inmu na duniya a yankuna nahiyoyi daban-daban sun yi shal da mu. Ai ni kin san nisan mu da su kamar sama da ƙasa ne. Ki ɗauko Asian Tigers, je ki Asia, ɗauko su Singapore, ɗauki su Taiwan, ɗauki su Malaysia, kalli India. India ma ƙaruwar na nukiliya, amma bayan makamashin nukiliya tana da makamin nukiliya. Akwai nuclear energy, akwai nuclear bomb.
Misali, yanzu wannan zanga-zangar ta ƙungiyar ƙwadago za ta samar da mafita ga 'yan Najeriya waɗanda take wakilta?
Amsar a nan guda ɗaya ce. In hukumomin nan da suke dictating ɗin abubuwan su suke cewa ga yadda gwamnatocinmu za su yi, saboda muna karɓar lamuni a gurinsu. Matuƙar alaƙar diflomasiyar karɓar lamuni tsawo ta ƙare, harshe ta ƙare, to duk abin da 'yan kwadagon nan za su yi ɓata lokacin su suke. Gwamnatin ma za ta iya bayan taya makan wannan abubuwan, saboda abin da ya kamata mu kalla a doro irin na hankali, mu ne muke ɗaukar kokon bara IMF ɗin nan da take magana cewa a samar da abubuwa su tabbata kafin a yi kaza, mutane ne masu fuska biyu. Karewa ma sharuɗan janye tallafi da sharuɗan kare darajar kuɗin ƙasa, wadda masanan duniya suka yi ittifaƙin babu wata ƙasa a duniya da ta karɓi asusu lamuni daga asusun duniya ba ta yarda da sharuɗa guda biyu a cikin sharuɗan ta zafafa ba. Duk ƙasar da za ta karɓi bashi, kamar yadda Goldman Marshall, Professor Emeritus na abu da ke faɗa, wannan abun guda biyu ya kamata duniya ta sani. In kaga kuɗin ƙasa sun karye, to IMF tana da ruwa a ciki. Idan kaga kuma ya zamanto an janye subsidy, kai karewa ma akwai ƙasashen da suke sun taɓa cewa Algeria ta janye tallafi akan abinci ma gabaki ɗaya. Idan dai matuƙar irin wannan alakar, tun da aka kafa Bretton Woods a ƙarƙashin Bretton Woods Agreement a shekara ta 1945 da aka fa IMF, ba a taɓa samun wata ƙididdiga da ta nuna IMF sun canja matakansu da sharaɗansu na bada bashi akan kowace ƙasa a duniya. Masanin ma yi in har bashin ya zame muku dole ku karɓa, ya ce yana jin tausayin ku in kun karɓi bashin. Mun faɗa jiya, abin da sa nake nanatawa kila wani yau zai ji, kamar yadda shi professor yake faɗa, ya ce dama dama ku samu shugabanni masu tsantseni da dukiya da haƙƙin da ya rataya a wuyansu da amanar da aka baku. Sai ce kash, na tausaya waɗanda shugabanninsu ba sa kallon lokacin da za su yi wadaƙa da kuɗin al'umma. Ya ce ku kwashe kuɗaɗenku, kuɗi da kuka karɓo na bashi, kuɗi ne na bashi ba naku ba, a karɓo da zumma ayyukan raya ƙasa. Waɗansu 'yan tsirarun da za ka iya ƙirga su a yatsun hannunka su yi amfani da wannan damar su sabata ƙasa. Ya ce kuma galibi abin da shugabannin ba su gane ba, ruwa ne in sun jawo shi yake komawa kwari. Daga inda aka karɓo waɗannan kuɗaɗen, in aka yi looting treasury, aka yashe baitul mali, kuɗin can suke koma, to waye ya amfana? Kuma an zama documented, bashin da ka ɗauka yana nan a rubuce, ba yafe maka aka yi ba. To kin ga nan gurin waɗannan abubuwa ne waɗanda yake in dai ba a kalli wannan indices ɗin ba na alƙalma, ai da bankwalo za a yi, in ji wasu masu iya magana, wai da bankwalo.
Ko da ita gwamnati yanzu ta ce to shikenan ta janye, misali, za a tsammaci cewar to na lokaci ne kenan.
E, zai iya zama na lokaci, saboda ni abin da yake tsorata ni kisisinar waɗannan ƙasashen na duniya, waɗannan masu ba mu lamuni, saboda abu ɗaya ne zai faru wanda na faɗa a jiya, na ce yau da ba mu da external obligation, wani abu da yake a wuyanmu,
bashi da kallafaffe.
Eh, bashi kallafaffe, da babu wannan ɗin, kuma babu lokuta da yawa da in muka kasafin kuɗi na shekara-shekara sai mu sha tafi ƙarfin cikinmu, sai mun nemi bashin da za mu cike giɓin da ake da shi a cikin kasa. Bayan kuɗin nan da ake ta faɗa triliyan kaza triliyan kaza, ba kuɗin muke da shi a ƙasa ba. Leman ne wanda bai san dawon garin ba, idan ya ji an ce Najeriya ta yi budget ɗin triliyan 13, sai ce yanzu muna da triliyan 13 a banki, muke fama da irin matsalar da muke ciki. Ya kamata ka sani kiyasi ne a doron tsammani. Tamkar mutum ne matarsa tana da juna biyu ya ce bari in yi tanadin kayan yan tagwaye ko yan uku don ban san abin da za ta haifa ba. To haka budget take, dan leman din ya fahimce ni, na ba da shi kurukuru yadda za ka fahimta. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, in dai in matuƙar a ce alakar mu da waɗancan ta yi nisan da ba ma neman kuɗaɗen su, sai ka je ka tambaye su bashin, za su baka sharaɗin. A duk yadda suka kai da shirya maka gadar zare, baka karɓi bashin ba, ta ina za a shirya ta? Amma in dai za ka ruga ka ce a baka bashin, to waɗannan sharaɗin da suke dabaibaye bashin ba za su taɓa yafe muku ba.
Talla kyauta. Mita 93.1 zangon FM, za mu yi tsimayi mu gani wacce ce za ta waru tsakanin ita gwamnati da kuma su waɗannan ƙungiyoyi. An somo yajin.